Daga cikin musulmi maza da mata za ka yi suna cewa, "Malam, ni fa kullum ina da rikicewa akan tsarki, ko kuma farillan sallah suna bani wahala, ko kuma malam, ina da kurakurai akan cikin sallata." Wani zai ce ma, "Malam, babu abin da ke rikita ni a kullum irin ƙabli da ba'adin nan. Kullum sai na tambaya, amma har yanzu na kasa gane ƙabli da ba'adi ya take." Ko kuma za ta ce, "Malam, ina samun rikicewar al'ada, jinin biki ko jinin al'ada na rikice mini malam, ban san ya zan yi ba saboda ban yi karatun ba." Wani zai ce, "Malam, taimama da wankan janaba ba mu iya ba malam." Sai mu ce albishir zuwa ga duk wannan masu matsaloli. Insha Allah mun sanya karatun wani littafi wanda ake ce masa littafin Kitabul Akhdari, littafin Ahalari, Lahallari, wanda wannan littafin jama'a yana koya maka abubuwa guda shida ne. Na farko, littafin yana koya maka tsarki, ya ake tsarki, ruwan da ake tsarki. Bayan haka, na biyu yana koya maka ainihin abin da ya shafi arwala, rukunin arwala, farlan arwala, sunnonin arwala. Bugu da ƙari, na uku yana koya maka sallah, sharuɗan sallah, lokutan sallah, farillan sallah. Na huɗu yana koya maka abin da ya shafi al'ada, jinin al'ada, rikicewa jinin al'ada, ya ake magance matsalar wadda take samun al'ada tana rikice mata. Na biyar yana koyar maka taimama a aikace, ya ake taimama da sauransu. Na shida yana koya maka abin da ya shafi wankan janaba, algusulu, wanka iri nawa ne, wankan juma'a, wankan biki, wankan al'ada ya yake ne. Yana kuma ƙara koya maka ƙabli da ba'adi, wanda mai Ahalari sai da ya kawo ka 38 akan ƙabli da ba'adi. Kawo ka ashe kana buƙatar ka san su ko dan kai ma kai karatun suka huta. Tambaya ga malami ba ta wadatarwa ƴan uwa. Tambaya da malami ba ta iya gamsar da kai akan wasu abubuwa. Kai kana buƙatar kai karatun, ke kina buƙatar ki ilimin har karanta su da wani. To me zai hana kai karatun Ahalari mana ka huta ma kanka akan ƙabli da ba'adi? Me zai hana kai karatun Ahalari ka huta ma kanki akan rikicewar al'ada? Me zai hana kai karatun Ahalari ka huta ma kanka akan sanin farlan sallah, farlan arwala? Da haka kar wanda ya bari wannan tsarin karatu an bar shi a baya, domin karatun online ne, karatun a hayar gurin na WhatsApp ne, karatun za ka iya bibiya ta ko ina kake a duniya. Da haka mun sa wannan karatun littafin na Ahalari insha Allah a hayar gurin na WhatsApp. Za mu yi karatun littafin daga bango zuwa bango, tun daga inda malam ke cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi, sai mun kai tike tika tik inda malam ya rufe bayani akan abin da ya shafi kabli da badi. Da haka wannan littafin bai fi ƙananan shafuffuka ne, ma'ana duka dudu bai fita darasi kaza za a ƙare shi ba, ba wahala. Littafi ne ɗan ƙarami, za ka iya yi, za ki iya yi, za ka iya yi. Da haka duk wanda ya san karatu ya san akwai Lahallari. To har yanzu baka yi Lahallari a duniyar ka ba, kuma kana samun matsala akan sallah, ai baka yi ba a ba, baka yi Lahallari ba ne. Shi yasa da haka ka samu ka shiga wannan karatun da muka buɗe insha Allah, domin ka magance duka waɗannan matsalolin insha Allah. Da haka wanda yake buƙatar shiga wannan karatu zai taɓo ga lambobi ne na WhatsApp, ga suna a ƙasashen duniya gaba ɗaya akwai. A WhatsApp za ka yi magana, duka lambobin na WhatsApp ne, ka ce kana so ka yi masa kalla ahalarin nan ya ake na insha Allah. Da haka kar ka bari a fara karatu ahalarin nan banda kai, kar ki bari a fara karatu ahalarin nan banda kai, domin duk abubuwan da na zana muku a kusa cikin Lahallari insha Allah. Ka yaɗa mana wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa insha Allah, ki yaɗa mana wannan bidiyon zuwa ga group group na WhatsApp, sayin sada zumunta, group na zumunci, TikTok, YouTube, duk ku yaɗa sako ya isa, domin da yawa al'ummar musulmi suna da matsala kan tsarki da alwala, ba su san ina su je su yi karatun ba. Kaga dama sun samu insha Allah, kuma karatu ne maza da mata da ana ɗauka insha Allah. A yi mana sharing kuma a taɓo lamba a shiga insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu.